Za ka yi salafiyanci, ka tsaya ka kware tukuna. Salafiyanci ba digiri ba ne, ba masters ba ne, ba PhD ba ne, ba professorship ba ne, amma bayan karatu yana buƙatar gogewa ta tsawon shekaru da kuma binciken tarihin waɗannan magabata akan yaya suka gudanar da tafarkin wa'azinsu ko karantarwarsu. Amma ba zai yiwu ku zauna a ƙasa irin Najeriya, masu mulki suna zalunci, suna danniya, su ba ku dama ko ba su ba ku dama ku zo ku yi magana da su ba. Don wannan ma wata sabuwar matsala ce, ita ce da zaran kun ce kuna neman appointment da governor ko da shugaban ƙasa, abin da za a yi tunani yunwa ce ta dame ku, kujerar umara ce da hajji, filaye kuka ji ana rabawa kusa da anguwanninku kuke so, sai a aiko cewa a sallame ku da waɗannan abubuwan. Idan kuka matsa har sai ku ga wai a lokacin ana so to bari a yi magana da ku a waya a ji wai menene ne yasa kuke son ganin wani. Idan yunwa ce, an aiko muku da kuɗi. In filaye ne, an ce a baku guda 10. In kujerun aikin hajji ne, an aiko muku. A'a, kuna son ku je ku yi mishi nasiha ne, kuna son ku je ku gan shi ne. To wannan wata sabuwar matsala ce wadda yake ta take faruwa a Najeriya, wanda yake kai ƙaramin ɗalibi da ka je kai karatu a Makka ko a Madina ba ta, domin malaman Saudi Arabia in suna neman ganin mai mulki, a gurguje zai zo gidansu ko kuma a gurguje zai ba su dama su gan shi. A Najeriya malamin ya ce na son ganin mai mulki, kaji fassarar da ake yi, sai an sha fanya tukuna, ƙarshen ta ɓarnar da yake so ya nasiha har sai ta faru ta ƙare, sannan sai a ce ya zo. To ko kun fahimta, jama'a? Don haka idan kai ƙaramin ɗalibi ne a cikin da'awar salafiya, to mu tsofaffin zabi ne a cikin da'awar, a cikinta aka kyankyashe mu, a cikinta muka girma. Kaga muhamman fara furfurewa, a cikinta muke. Saboda haka ka yi ƙoƙari kafin kai gaggawar hukunta ba mu iya da'awar salafiya ba, ka bari tukuna bayan ka je kayo karatun a Saudi Arabia, ka zo ka zauna a Najeriya ka ga yadda da'awar take, sannan ka iya gane cewa mun iya ko ba mu iya ba. Amma kawai ka je ka dawo daga Saudi Arabia, saboda ka ga irin tsarin da Saudiya suke ciki, daga ka zo kawai sai ka ce kowa bai iya da'awar salafiya ba. Saboda me? Saboda wani abu da ke faruwa a ƙasar, malami ne ya fito ya yi magana a kai. Kai ka dubi malami irin Abubakar Gumi, kai ka dubi malami irin Ja'far Mahmud Adam, wai waɗannan ƙananan yara marasa kunya 'yan digiri, wai su zo su ce wai waɗannan ba su iya da'awar salafiya ba. Ya subhanallah, Abubakar Gumi da Ja'afar Mahmudu Adam in ba su iya da'awar salafiya ba a Najeriya, ka ce mini wallahi na ce Dan Fodiyo ma bai iya ba. Ka karwaici wannan magana daga bakina. In waɗannan guda biyu ba su iya da'awa alaman hajji salaf ba, saboda suna maganganu akan masu mulki a wuraren karatunsu, kai kuma malamanka a Saudiya sun ce maka ba a magana ga abin da mai mulki yake yi, sai dai ka ji ka yi shiru. Duk abin da kuka ji sai dai ku ji ku yi shiru. To ka gaya min su wane ne suka iya da'awar salafiya a Najeriya?